Sheikh Malam Habub, baƙonmu daga Kano, ɗalibi ne na kusa hannun dama Malam Alkasim Hotoro, dattijan musulunci, malamin hadisin Najeriya gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. So malam, tafaddal mashkura, insha Allah zai sa mana albarka da talika ta Allah mai jagoranci a cikin magana. To ai malam, to.
Bismillah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi, 1 ga watan Zulƙaida ko shekara ta 1444 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan 5 shekara ta 2023 miladiya. Alhamdulillah, yau ga na a Darul Hadis. Allah, domin rahamarka, Allah ka ji kan Malam Albani, Allah ka sada shi da rahamarka, Allah ka yafa kurakuransa, Allah ka tabbatar da da'awarsa har zuwa tashin kiyama. Allah ka yi riko da waɗanda suka ɗora aikin da yake yi. Ko shakka babu, wanda ya zo nan gurin zai san nan gidan gidan ilimi ne. Idan aka duba 'yan uwa ɗalibai da suke nan, za ku ga bambanci da sauran masallatai da idan mutum ya je karatu zai samu. Alama ta gane ɗalibi ɗalibin ilimi ne shine za ka same shi lokacin da ake karatu ko lakta, ba aikin kabbara ne a gabansa, aiki ne na zama itin ka saurari me ake magana a kansa kuma ya riƙe. Wannan tarbiyyar Malam Albani ce, Allah ya gafarta masa. Kuma a duk faɗin Najeriya, wallahi babu malamai da na tasirantu da su ta hanyar saurare sama da su uku. Ɗaya karatu ma ne a gabansa, ɗalibi ne gare su, su kuwa saurare ne. Musamman shi, ban taɓa bin wani a social media na ga wani bidiyo wanda ya shafi Malam Albani ko a wane ne yake na wuce shi ban saurare shi ba, ba taɓa yi ba. Na biyunsa malaminmu, malamin malamanmu, Sheikh Jafar rahimahullah. Na ukunsu shine Sheikh Abdullah Usman Umar Gadanga. Waɗannan mutane na tasirantu da su matuƙa. Allah ya gafarta wa Malam Albani. Kamar yadda malam yi bayani yake cewa tauhidi addinin annabawa. Ba wani abu da ba wani mutum da duk ƙwarewarsa ilimi da zai iya soke wannan maganar da malam yake faɗata. Ubangiji maɗaukakin sarki bai halicci mutane ba da aljanu sai don su zo duniya su yi masa bauta, kamar yadda ya faɗa wa ma halaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa Razzaq zu quwwatil matin. Can gurin kuma ya faɗa tabarakal ladhi bi yadihi al mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ya ce alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To bayan Allah ya yi wannan, sai Allah bai kyala mutane su rayu a duniya su bautar kara zuba yadda suke so ba, saboda daman mutanen ba su suka yi kansu ba, yin su aka yi, kuma a yin nasu akwai manufar yin su. Saboda haka dole abin da ake so su yi sai an turo musu wanda ake so ya koya musu wannan abin da za su. Shi yasa Ubangiji Alkurani yake cewa walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulun, sai ta an ibudullaha wajtanibu tagut.
A jimlace haka Allah ya faɗe su, amma kuma akwai inda Allah ya rarraba su, kamar inda Allah yake cewa wa ila Madyana akhahum Shu'aiban, sai ce qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Can kuma ya ce wa ila Samud akhahum Salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila Adun fa akhahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an yatiyahum azabun alim. Sai ce mai qala ya qaumi inni lakum nadhirun an ibudullaha wattaqu wa ati'un. Haka Allah ya ga Annabi Musa zuwa Fir'auna, izhab ila Fir'auna innahu daga faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika takhsha farahu al-ayata al-kubra wa kazzaba wa asa thumma adbara yas'a fa hashara fanada me jaw fa qala ana rabbukumul a'la. Haka duk annabawan me kai su wannan aikin da aka turo su, duka aikin da suka zo yi kenan. Ashe me Allah ya turo annabawa su zo duniya gaba ɗaya su tsaya su kora bautar kowa, su tabbatar da bautar wa al'umman manzan Allah. Haka Allah ya gaya musu, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i fa akhraja bihi minas samarati fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Shine aikin da Annabi Muhammad ya zo shi ma. Tare da Annabi Isa yana cikin ulul azm min rusul. Lokacin da mutanensa me suka ce da mahaifiyarsa? Ya ukhti Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilai qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi samiya qala mi inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. Amma tare da haka bai face shi Allah ba ne. Mutanen sai suka ce da shi shi me duk da wannan tsarkakewar da yawa Allah, sai Allah ya tutse Annabi Isa a filin alkiyama a gaban duniya kaf. Wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah qala mi subhanak ma yaqulu li an aqula ma laysa li bihaqq in kunta qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka mi anta allamul ghuyub. Mahalli shahid, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu Allaha wajtanibu at-taghut. An ibudu Allaha rabbi wa rabbukum, jazakumullahu khairan. Duka annabawan Allah menene da wasu? Kora bautar kowa, a tabbatar da bautar Allah. Shin idan Dr. Idris Abdulaziz izo ya ce kar a bauta wa kowa sai Allah, wannan magana ta Dr. Idris tasa ce ko ta Allah ce? Na idan annabawa suka zo duniya, me za su yi? Ba tabbatar da tauhidi ba? Akan wani mai addinin Musulunci. Duk annabawan Allah musulmai ne, dukkansu musulmai ne. Akwai mai ja? Mu fara daga wa? Annabi Ibrahim. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allah astafa lakumud din fala tamutunna illa wa antum. Annabi Yaqub sai ya me? Sai ya dora, am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu qulu amanna billahi وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط Wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu. A Ali Imran Allah ya ce qul amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa, zuwa ƙarshe. Duk me suke tabbatarwa? Aka ce kuma imani da su a ware wani baya cika imanin mutum sai ya yarda da su ga baki ɗaya. Allah sai ya ce amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana. Dan Allah, idan dai ba zalunci ba da son zuciya ba, wanda ya ce a ba Allah shi kadai, kar a haɗa shi da abokin tarayya, ya cancanci zagi, ya cancanci suka. To sai suke cewa ai cewa aka yi a ba Allah a nan, amma ba neman taimakon manzan Allah ko taimakon Allah ba. To neman taimakon korewar da ya ce ba a neman taimakon manzan Allah idan an shiga masifa, ita ma wannan aƙidar annabawan Allah ce, aƙidar su ce. Shi ma mu fara daga annabin farko da Allah ya ga annabi Adam, wa iz qulna lil mala'a wa iz qala rabbuka lil mala'a wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin fa adallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi فقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى المحل شاهد فتلقى آدم من ربه كلمات. ما كلمة؟ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إيه ba ita riƙe ba? Wannan ita ta bambanta annabi Adam da shaitan. Da Allah ce da shaitan ma mana aka Allah tasjuda iz amartuk, sai ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kai kuma me yasa muka hana ka cin ganyen bishiya ka ci? Sai ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min. Ya haɗu da rahama Allah ko bai haɗu da ita ba? Ba fushi Allah ya yi da shi ba har ya ce sako daga aljanna ya da duniya. Me ya ce da Allah ya yi mai shi ya zalunci, sun zalunci kansu. Idan kuma Allah bai musu gafara ba za su kasance cikin me? Hasararru. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai Allah ya ga masa shi da sahabbansa a yaƙin Badar, istastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin wa ma ja'alahu Allah illa bushra lakum wa latatma'inna qulubukum bi wa man nasru. Haka ne aqidar waye wayannan ba ta annaba ba ce. Wa Ayyuba iznada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Wa ya kirawo? Da Allah ya kira ba. Annabi Nuhu ya shekara 950 ya kira, aka kasa ba, an ki bin, an ki imanin sai kaɗan. Wa turo shi? Allah. Sai koma qala rabbi inni da autu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai. Wajen waye koma? Annabi Musa da ya to Fir'auna ya biyo shi, mutanensa suka biyo shi, mutanen Fir'auna, mutanen Annabi Musa suka juya suka ce da Annabi Musa inna la mudrakun. Ka sai ce kalla inna ma'iya rabbi ma ma'ana sayahdin sayansurani. Wa qala Musa liqaumihi in kuntum amantum billah fa alayhi tawakkalu. Me suka ce? Wa qalu ala Allahi rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin. Dan Allah, annabawan gaba da suka shiga matsala wajen wa suke koma? Annabi Yunus wa dhannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Har a wani guri Allah yake cewa falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun.
Aqidar waye wannan? To yanzu raini ne yasa aka ce da Malam Idris, dan ya ce in an shiga masifa ba a neman taimakon annabi, sai dai a nemi taimakon Allah, sai a ce yayi zaki ya zagi annabi. To Allah ma da kansa ya gaya mutane haka, ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshiri sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi. Wanda ya ce an bi wannan, waye in ka ce kar a ba Allah akan wannan magana da aka yi, Malam Idris ya zagi annabi. Dan Allah akwai adalci a cikin wannan? Akwai insafi? Akwai shi? Babu. Zalunci ne. Aƙidar annabawan Allah ne ba a neman taimakon kowa an shiga masifa sai Allah, kuma haka suka koyar. Kuma an zo ana magana usulubi, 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 wanda kuna raina mutane hankali ne kawai. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati ya bar duniya, shahararren magana ce gata nan. Sai na Umar ya zara takobi a Umar yan annabi ya ce wanda ya zo annabi ya mutu sai ya sara kansa. Sai na Abubakar ya wuce ya ƙyale shi ya shiga gidan manzon Allah, ya ji ya samu tabbacin annabi ya bar duniya. Ya fito ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah huwa hayyul la yamut, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihim rusul, afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a. Rashin usulubi ne wannan? Kowa da fahimtarsa, kowa da yanayinsa. Ka ɗauki matsalar, ba ku misali gwaru-gwaru wanda yake a lokacin mu zai fi daɗi. Yanzu irin musibar da Malam Albani ya gamu da ita a wajen faɗa da 'yan bid'a da 'yan shi'a, pressure da ya samu, za ka haɗa ta da irin pressure da Malam Jafar ya samu a Kano? Pressure da Dr. Idris ya samu a Bauchi, za ka ɗauke ta ka haɗa ta da pressure da Dr. Jalo yake samu a Taraba? Shi fa Bauchi reshen gidan bid'a ne na Najeriya gaba ɗaya. Gidan bid'an Najeriya ce kaf a Bauchi. Mutumin ne ya samu jara'a, ya tsaya shi kadai, bai nemi taimakon kowa ba sai na Allah. Allah ya taimake shi, ya zo ya gina sunna wadda in ba Malam Albanin ba a faɗin Najeriya ba wanda ke da tarihi irin nasa akan gina abin da zai taimaki sunna a ƙasar nan. Ya zo ya wannan abin, kuma tare da cewa a garin nan ba ga samu waɗanda ba su da aiki sai shehu ka taimake mu, shehu ka wadata mu, shehu ka arzuta mu, shehu ka yi mana kaza, shehu ka yi mana kaza. Shi kuma tafsirin sai zo gurin da ya ce ba ma neman taimakon Ibrahim Inyasi, ba ma neman na Ahmad Tijjani, ba ma neman na Usman Dan Fodiyo, ba ma neman na Abdulkadir Jilani. Ku ji fa kalmar, sai ce kai ko na manzan Allah ma in mun shiga masifa ba ma nema, na Allah muke nema. Me laifi a cikin wannan maganar? Sai wallahi kalmar nan sai da ya ba da ce kai ko na manzan Allah.
Wato an kure kenan.
An kure, an je ƙarshe. Duk musulmin duniya ba shi da sama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kure a nan gudun, sai ya ce sai kuma bai dawo ya ce saura ku je ku juya mun magana ta. Dan girman Allah, in dai ba zalunci ba, wannan kalmar ba ta fito ta nuna ma cewa ba da manzan Allah yake ba. Suka taru, sai ka ji wannan ya fito ana cewa ai rigimarsa da malamai kaza, ice da kaza, yau ya rigima da gwamnatoci, kowace gwamnati ta zo ba ta iya ba. To damun wace gwamnati ce a Najeriya ta iya? Gwamnatin jahilai, gwamnatin wanda ko sallah ba su iya ba, gwamnatin yancin haram, gwamnatin masu kashe rayukan mutane don kujerarsu. Wani mutum ne zai ma gwamnati a Najeriya shekara 4 in dai kai malamin Allah ne baka kalubalance shi ba, in dai a Najeriya yake? Akwai shi? To wannan abin da yake faɗa yake da su. Kuma waye gama garin mutum jahili zai iya gano ɓarnar gwamnati? Sai malami, shi ya san Allah, shi zai iya kallo wannan. To bayan Allah aka zo aka tara wa wannan mutumin, kowa ya koma ana magana usulubi, ba a magana. To ga malam ya bayani, duk yaƙin da annaba suka yi akan magana tauhidi suka yi shi. Domin kuwa in akan magana dukiya ne, Allah ya nuna maka ba haka ba ne.
Tunda Allah faɗa kan sabon annabi, lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yaftaguna min. Ashe sun bar dukiya, sun bar gidaje, sun bar yaya. Ashe ba dan dukiya da yaya da gidaje suke mai ba. Har ma da aka zo aka yi Badar, annabi ya samu riba, ya samu kama ribatattun yaƙi. Da ya zo ya shawara da sayyidina Abubakar akan ya ra'ayi da su, ya shawara da Umar. Umar ya ce a ba kowa takobi ya kashe dan uwansa, su gane addinin ba da wasa bane. Shi bai da usulubi. Abubakar ya ce a bar su, a karɓi sa musu jizya, la'alla wasu za su musulunta, su za su yi taimaki addini, kuma musulunci zai samu tattalin arziki. Amma mai Allah ya sako da manzan Allah ta aya, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra. To kuma duk wannan saboda zalunci sai zama wannan mutumin bai da usulubi. To ku dan Allah ku bani hankalinku akan magana usulubi. Su masu cewa ba shi da usulubi, magana usulubi kawai direct daga Kano ta fara bullowa, ba mujamala kawai a ciki. Shine gaskiyar magana, kawai daga Kano ta fara fitowa. Idan ka kalli magana usulubi yanzu, wanda ya ce idan ya shiga masifa baya neman taimakon manzan Allah sai na Allah, an ce bai usulubi ba. Ina za ka haɗa shi da wanda kuma ya ce idan da manzan Allah zai fito ma yanzu bai bi Shehu Ibrahim ya ba sai sun taka wuyan manzan Allah? Kuma ba a Kano aka yi.
Ce ba usulubi a nan.
Daga gidanmu, gidan babana, ba za ka fito titi ban ka ga dama, za ka fito loko har ƙofar gidan wanda aka wannan abu. Shi kuma ya sunansa? A Kano aka samu waƙin da ya shuhura, yake wa manzan Allah waƙa, yake cewa da manzan Allah ka tafi a shi wasan waye shi din Allah, shi ma ya tafi a kai, ya ƙare a kai, kai ma ka ƙare a shi, ya mace ma, kai ma ka mace mar, ya hidimta ma, kai ma ka hidimta mar, ya yi ma, kai ma kai mar. Ina usulubi? Na akwai? Kowa a Najeriya ya san wannan mawaƙin Tijjaniya Fada Bege ko? Duk wanda yake inkarin wannan, dan Allah ya biya kuɗin motar sa ranar Juma'a ya je Kano. In bai tabbatar da abin da na gaya ma ba, duk inda ya gani kai ya ƙara sauraron abin da zan gaya ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira ya faɗa cewa na har Rasulullah ayu jassasal qabara wa an yuqada wa an yubna alai. Annabi ya hana gini akan kabari ko bai hana ba? Ku je ku kabarin Fadar Bege, gina shi aka yi, aka sama tiles, aka sama rila, kuma duk ran Juma'a sai an samu wanda sai sun je sun yi mofin kabarin, kuma an jere shi da turaren wuta, ana nan ana zuwa, wannan so su tafi, wannan so su tafi. Ina yan usulubi? Na ina take? Akwai? A Kano aka yi waƙar mai Baba Uban Allah in yasi, tare da kuma Allah ya faɗa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad yakadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibal an da'awmi lirrahman. Amma ina yin usulubi? Suna ina? To kaga wannan abun ba magana ce ta magana usulubi ba, magana ce ta wani haɗari da ya samu ahalus sunna. Shi yasa na ce ku ban hankalinku. Abin da yanzu ahalus sunna ya rage, manyan malamai tsaya su ɗauki ahalus sunnan Najeriya su karkaɗe su haka. Duk wanda ya waɗo dama mushe ne, wanda ya makale shine saura, su riƙe shi kawai. A ɗaga ahalus sunnan Najeriya a karkaɗe su kakakaf, kar abu kowa. Wanda ya faɗo mushe ne kawai, wanda ya tsaya shine sauran, a sai a cigaba da tafiya. Saboda babbar matsalar da ahlus sunna suka samu yanzu ita ce, idan muka kalli magabatan da suka rage yanzu, ka ɗauki irin su Muhammad da Sani Umar Rijiyar Lemo, Hafizahullah. Wannan mutumin Allah ya masa albarka. Wallahi saboda amanar da yake ba ilimi, in ba alkawari ya baka za ka zo gurinsa, ko ya kama labudda ba ma ba la mahalata ba wata hanya ba ka zo gurinsa, ba za ka samu ganinsa ba. Yana zaune kullum a karatu yake, kuma abin da ya kai ka kuna gamawa za ku sallama ka tafi ya tafi. Haka irin su Dr. Bashir. Akwai malamanmu a Kano rabbaniyun, amma sai aka samu wani lalacewar ta samu Ahlus sunna, wanda babu abin da ya ba su wannan taɓarɓarewa sai wannan la'aninniyar abar, ita ce dimokuraɗiyya. Shugabanni sun kalli malamai sai suka raba su gida biyu. Suka gane akwai malamai masu ilimi dan Allah, masu karantarwa dan Allah. Akwai malamai kuma da 'yan hayaniya ne, 'yan neman suna, 'yan neman ɗaura agogo da riga mai kyau da mota da mata da gidaje masu kyau. In kun jawo shi ku daina. Sai suka gane wannan, sai suka saki wayancan malaman na ƙwarai, saboda su daman ba aikinsu ne cin mutuncin mutane da zagi da neman fashion. Sai suka ɗauki malaman da za su kanga a jikinsu, wannan masu hayaniyar, masu zagin. Su kuma awam sai suka kasa gane bambancin malaman ƙwarai da malaman banza. In dai suka ga wayancan malaman a jikin gwamnati, sai suke kaddara wayannan malaman su ne malaman ƙwarai. Gwamna zai taru a ce malam wane kaza, malam wane kaza, malam, sai suka ɗauka wannan ita ce malintar. Sai zama malaman sun zama na banza, kuma sun zo suna samar da ɗalibai na banza. Sai zama ɗaliban ba sa iya gane malaman ƙwarai, ballantana su koyi abun ƙwarai a hannunsu. Sai suka koma suna bin rubabbun malaman da suke rusa addu'a su kuma suke rusa da'awarsu da kuma sunan sunna. Wannan abin shi ya ja mana matsala, shi ya ba mu matsala wannan abun. Su kansu malaman ba za su iya fitowa su tabbatar da aƙidar tauhidi ko shugaba ya barna su yi magyara ba, saboda shugaban guzuwa suke su kai kuka ya ba su kuɗi. Idan ya ba su, me za su iya fitowa su faɗa? Amma Malam Albani sai ya ce ku tafi noma, ku je kasuwa, ku yi kwadago. Ya ce in ka ganna Abuja ba karatu na je ba, neman kuɗi na je. Idan wani ya tsare na Abuja ce zan koya maka karatu, sai in ce ka biyo ni Zaria Darul Hadis. Haka ne maganar? Haka Malam Abdullahi ya ce, ice in na ɗauki fatanya yanzu wallahi tsiran da zan maka kamar tsiran guri kaza zuwa guri kaza, ba wasa. To malaman sai suka yin wannan, sai suka dage kawai sai sun tafi eriyan masu kuɗi sun karɓi gidajen haya sun zauna, sai sun ɗinka riguna masu tsada, sai sun auri mata 'ya'yan masu kuɗi masu kyau, sai sun hau motoci masu tsada. To kuma babu hanyar wannan. Saboda haka dole sai sun raɓu wa'yancan masu mukamin na gwamnati sannan su ba su abin da za su. Idan sun ba su kuɗi akwai gyara? Duk hannun da ya karɓa da bakin da ya ci, to bai isa ya magana ba kuma bai isa ya kama ba. Yan uwa, muna fahimtar zancen nan? An gane? Saboda haka wannan abin sai sa malaman sai suka samu wata matsala. Duk mutumin da yake da'awa mai kyau, yake yin da'awa mai kyau, zai kira akan manhaji mai kyau, sai su amfani da fawar wannan kujerun nasu da suke da shi sai su bata shi. Kuma ko da ahalus sunna dan uwansu ne, sai su jefe shi da abubuwan da dole gwamnati sai ta ka hankalinta kansa don ya samu barazana. Domin idan zai ci gaba da wani abin da suke yi, yake yi, suke yake yi, to da awar tasu za ta rushe, kuma barnar da suke za ta bayyana, kuma la'ana su. Yan uwa, muna fahimtar wannan magana? An gane? To wannan abin shi ne farkon abin da ya cuci Dr. Idris Abdulaziz. Wallahi shi ne ya cuce shi. Wanda suka zagaye shi cin dunduniyarsa suka yi. In an zo, in ba munafunci ba, malam bai zagi annabi ba, amma kuma ya yi rashin ladabi ga annabi. Akar makallahu, mai rashin ladabi ga annabi? Rashin ladabi ga annabi ya sunansa? To kuma an ce bai zagi annabi ba, amma kuma ya yi rashin ladabi ga annabi. Dan Allah babu tanaƙubi a maganar nan? Kun gane? Saboda haka usulubin Zai wannan usulubi suke magana, Dr. Idris ya yi jara'a a Najeriya a yanzu, ya abin da ba kowa ne zai iya a cikinsu ba. Saboda haka sai suke kallon in sun yi wannan abin za su tayar da wani abu wanda zai dakusar da da'awarsu, saboda a daina maganarsa a koma tasu. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ba magana usulubi ba ne. Ɗan uwa, mun fahimci wannan, mun bar magana usulubi, mu da maganar maja. Maja, Allah ya ji kan Malam Alkasim da rahama, tun bai mutu ba. Lokacin da aka yi maganar maja, sai da ya ce wannan majar ba za ta yi mana amfanin komai ba, sai dai ta cuce mu. Ya ce mazhabinmu ba ɗaya ba ne, aƙidarmu ba ɗaya ba ce, karatunmu ba ɗaya ba ne, saboda haka sina su minamu, inda tarayya ta haɗa mu ta wani abin biyu, kowa ya kama gabansa. Wannan abin shine farkon abu, shine malamin da ya fara a lokacin da aka fara kirkirar majan ne ce bai yadda ba. Har wa'yansu da suke maganar cewa ai ma da suke cewa da shi ya kawo hujja ta nassin Alkurani ko hadisi wanda ya haramta wannan majar. An yi wannan magana shekaru yan baya kaɗan. Yanzu ma da ta taɓa mu ko ba ta taɓa mu ba? Ta cuce mu ko ba ta cuce mu ba? Ya wanda yake kallon Ibrahim ya fi manzan Allah, za ka ɗauko shi da wanda yake cewa manzan Allah ba Allah ba ne? Ya wanda yake kallon Ahmad Tijjani ya fi Allah, kake cewa takalmin gaba gari kake taka mu Ahmad Tijjani bai bi shi ba, za ku zauna lafiya da shi? Zai yiwu? Ba ɗaya muke ba, bambancin a bayyane yake. Kuma yan uwa, ku fahimci wannan maganar, kuma ko a ina ku faɗe ta. Hatta qadiyar Abdul Jabbar da ta faru aka yi ta a Kano, 'yan Tijjaniya da suka tsaya kan maganar Abdul Jabbar ka'in da na'in, me yasa suka tsaya? Tun malaman ɗariƙa a Kano ba wanda ya ragargaji Tijjaniya a Kano irin Abdul Jabbar, babu shi. Saboda ya ragargaji shugabansu, da suka samu wannan gap ɗin sai suka ba da ƙarfin abin 100% don a zo a yi. Amma ainihin magana ba akan manzan Allah ba ce. Idan kuna son tabbatar muku da haka, balan ban nan ba, insha Allah zan faɗa, zan tabbatar muku. Domin da aka zo muƙabala, an yi tambayoyi ga Abdul Jabbar guda 10. Ɗaya Maɗatai ya amsa kan magana auren na Khadija. Haka ɗaya Masa'udu ya amsa kan auren maganar wani ɓangare na maganar Safiya, inda Abdul Jabbar yake cewa da an danganta Annabi da cewa bunsuru kala kala, wa iyazu billah. Amma ragowar matsalolin guda takwas ga baki ɗayansu ma Rabi Rijiyar Lemo da Kabiru Bashir su suka amsa su. Haka dai an zo Allah ya aiki 10, kun bawa mutum biyu sun yi takwas, ku biyu kun yi daidai. Suwaye suka yi aikin? Kuma wallahi da an ban musu rago ba su iya ba. An fahimci me nake nufi? Ba za su iya ba. Ashe kun ga goyon bayan me suka yi? Goyon bayan maganar Abdul Jabbar a baya ya taɓa mai gidansu. Amma mu Ahlus Sunna mun yaƙi Abdul Jabbar 100% saboda ya muna ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ya faru kenan yayi, kuma an yaƙe shi. Kuma daga nan ko zuwa shekara 10,000 duniya za ta ƙara, bai isa ya kawo wannan abin a cikin littafin Bukhari da Muslim ba. An wuce wannan? Kun ga ashe maganar maja wani abu ne su a kansu suka yi. Mu a maja alfarma ta musu, mu kuma ta cuce mu, ta ɗaga su, ta kuma cuce mu aƙida da da'awa. An gane? Idan kuka dawo kuka ce ana buƙatar maja za ta yi mana tasiri, a duk girman Najeriya akwai wanda Baffa Hoto da izaga sama da Malam Albani da Malam Jafar da Dr. Idris? Duk girman Najeriya akwai wanda ya zaga kamar su? Amma da aka zo kan maganar ba a neman taimakon manzan Allah in an shiga masifa sai Allah, an haɗe da Baffa Hoto da ko ba a haɗe ba? Na da ya zagi Ɗahiru Bauchi, an kama shi ko ba a kama shi ba? Da aka je wajen DSS, an kalubalanci Baffa Hotoro a kan maganar da ake cewa ya ɓatanci ga Annabi.
Ba kalubalance shi ba. Akan ba kalubalance shi? Akan ya zagi ɗaya rubuce. Ashe magana annabi suke a nan gurin ko ta shehunansu? Na'am, ta shehunansu. Ƙalubalen ku, ku ahlus sunna masu san maja, masu san usulubi, wa kuka kirawo ya kama Abul Fatai da Junaidu akan zagin Malam Albani? Wa kuka kirawo a cikin Junaidu da Abul Fatai suka kama, aka kama su don zagin Malam Jafar? Wa kuka kirawo i kama su akan maganar zagin Dr. Idris Abdulaziz? Kun haɗu da Dr. Idris Abdulaziz a aƙida, kun haɗu da shi a manhaji, kun haɗu da shi a komai. Su kuma kun saba da su tun aƙida. Aƙidar su Allah na ko ina, yana masan gidansu, yana bola gidansu, yana shirfan, ina share gidansu. Mu kuma aƙidan mu Allah na sama. Tun anan mun saba da su. Aƙidan mu da su, manzan Allah ba Allah bane, manzan Allah bawan Allah ne. A duk halittar da Allah ya a duniya, in dai halitta ce ba da ta kai manzan Allah, kowace iri ce, amma ba Allah bane, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Su kuma suna kai manzan Allah matsayin Allah, suna ɗaukar shaunin su kai su matsayin Allah. Mun saba ko mun saba ba? Kun musu mujamala. Duk wani malamin a da yake Kano a yanzu, kowaye, idan ka cire irin su Dr. Bashir Aliyu hafizahullah, ka cire irin su Dr. Abdulkadir Ismail, ka cire irin su Malam Dr. Mu'azzam Sulaiman da sauran ɗaiɗaikunsu, irin su Dr. Kabiru Ƙofa, ka cire su da maka da ɗaiɗaikunsu kaf ɗinsu, in ba Dr. Ahmad Biyu ke da Malam Aminu Dini ba, ba wanda ba albarkacin Malam Jafar yake ci a sunna a Kano ba. Amma da aka zo aka zagi Malam Jafar ɗin, aka ringa cin mutuncin Malam Jafar ɗin, me kuka yi? Kuna da wannan majar Maɗatai yake fitowa ya ci mutuncin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, imar raddi na rashin kunya na jahilci. Ku a cikin ku na 'yan majar, me kuka iya masa? Kuma sai kun tafi gaban Dr. Sani, sai a ringa akaramakallah, salamu alaikum, akaramakallah, ai kala kala. Wannan me kenan? Tahsubuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Me kuka yi masa? Kuna da majar nan Maɗatai yake zagin Ibn Taymiyya, ba yadda za a yi karatu a sati yana karatun sa na azumi ma bai zagi Ibn Taymiyya ba. Kuma amma kuna maja da shi, kuna maja da shi. Ya zagi da Birnin Kudu, ya zagi waye, duk kun yi, kuma kuna maja da shi. To so muke ku gaya mana wace irin aƙida ku kuke yi ta ku, wace ce? An fahimta? Daga cikin salon da ahlus sunna suke, idan ka ɗauko wani abu, wannan matasan ahlus sunna namu 'yan neman shuhura, afwan, ba zan ci ahlus sunna ba, 'yan neman shuhura, idan Allah ya sa maka albarka a da'awarka, ka zo ka faɗi wani abu wanda ba daidai, wanda yake daidai, wanda kamar yadda Dr. Idris ɗin nan idan zai ɗaga darajarka, sai sun bi ka ta ƙasa, ta sama, ta gefe da gefe, suna ƙullo ma musiba da bala'in da sai ka fito ka janye wannan abin da ka faɗa don su rusa ma da awakka. Kuma ina fatan Allah ya sa waɗanda nake magana suna ji ko su inkarin cewar abin da suka faɗa ɗin ba, na faɗa ɗin ba daidai ba ne. Akwai ƙadiyya da ta faru, har ne ƙadiyyar na gama in ba ku labarin, balan kama muku suna ba, sai sunan mutum ɗaya, shi ma kuma dan alkhairi ƙadiyya ta zama masa. Kowa ya san lokacin da Malam Abdallah Uthman Umar Gadon Kaya ya wata magana a kan ma'aikatan asibiti kan maganar night duty. Da yawa masu bin social media sun san maganar. An yi haka? Lokacin da ya maganar, abinda Malam Abdallah ya faɗa ɗin na ana yin sa na barna a wajen kwana aiki na asibiti, na night duty, ana yi ko ba yi? A matsayinsa na malamin addini, in yi wannan magana ya yi laifi? Da ya maganar farko, abinda wasu malamai suka fara inkari, don me isa wannan magana za a ce shi shi zai yi ta? Akwai malaman da suke saman sa wanda ya kamata a ce su suka yi, ba shi ba. Da ya faɗi maganar, akwai malami wanda dakta ne a nan garin, a nan Najeriya, kuma tsararsa ne a makaranta, tare suka yi karatu.
Shi ya fara kira ya gaya masa. Wannan malamin ya ɗauki bidiyo wanda yake tabbatar da abin da Malam Abdallah ya faɗa ana ya tura masa. Me yake ba Malam Abdallah yaƙini cewa abin da aka yi din yana faruwa? Wannan malamin da ya tura bidiyo aka nuna masa shine malamin da ya koma wata lajinar kuma yake criticizing Malam Abdallah ya fiye surutu, a ɗauki mataki a kansa. Kuma aka zo aka tattauna maganar, aka samu matsaya. Wasu suka ce abin da ya kamata kawai a hana Malam Abdullahi hawa mumbari shekara ɗaya, kai ƙara hawa mumbari. Wasu suka ce a ƙyale shi, a gaya manyan malamai, duk ran da ƙara ja wani abu da aka ce za a kama shi, a bari a kama shi. Wasu suka ce a kira malamai sa'anninsa su zo gaban manyan malamai su yi kata-kata a yi man, sannan a yi zuwa daga baya a gyara abin da aka nuna masa abin da ya ba daidai ba ne. Dan Allah, a cikin wannan ɓangarorin ku kaddara Malam Abdallah abin da ya kari laifi ne, ku kaddara haka. Dan Allah, wanne ne mazhabin annaba a cikin wayannan? Wanne ne akwai? To Malam Abdallah, kafin na je muku gaba, a wayanda suke maganan nan duk girman Kano ba wanda ya sunna abin da ya mata. Wallahi ba za ka rasa masallacin Juma'a bai gaza 30 ko 40 wanda yake ƙarƙashin su yanzu a shi aka ba wakafi, ya ɗauki ɗalibansa wanda bai da wani ɗalibin ma bai da gurin kwana wallahi, amma ya ba shi gidan liman ɗin da aka bayar da masallacin, ya ce je ya zauna iya rayuwarsa ya limanci, ya karantar da mutane addini. Yanzu wannan alkhairin nasa aikin wasa ne? Kuma kaf cikin wanda suke magana nan ba wanda ya kai shi dauriyar zama ibada ilimi. Kuma da za ka zo ka zuba mu'amala ta ɗan adam kai da shi, wallahi duk ya fi su. Sai suka yi masa wannan. Wannan malamin mai cewar mai zuwa ya ce a criticizing nasa da aka na ce kar ku yadda ku yi masa wannan abu, saboda an samu wata ƙadiyya ta wani profesa a Najeriya nan wanda ya zo yake kare 'yan bidiya idan sun yi ɓarna, Ahlus sunna sun yi abu kuma ya taso musu. Malam Abdullahi ya magana a kansa, kuka tashi a cikin ku aka samu wanda suka zagaye suka je suka karfafi wannan profesan don ya ci mutuncin Malam Abdullah. Na ce tun da ya san ku da wannan, in kun kama gyaran ba zai karɓa ba, a nemi wanda yake ganin mutunci, in ma da mulahazar a yi musu magana lasimar zai gyara. Aka lissafa wanda ni faɗi, wanda nake kallon ni yana da fahimta da su. A ciki na sa hadda wannan daktan, na'am, hadda wannan daktan. Na ce da shi aje da shi, shi ya ɗauke ni a mota isa na raka shi gurin Malam Abdallah Gadon Kaya. Ya je ya marnas, ina zuwa wajensa, an gama a majalisinsa, an kai ziyara, an komai an gama, mun fito muna motarsa. Sai ce mun zauna mun yi mitin a lajina, amma su Malam Mahabub sun ɗau zafi a kanka. Sai na ce a Dakta, ba zafi muka ɗauka ba, tattaunawa kai, kuma shi ɗin shi ya ce a tattauna maganar. Wasu ɓangare suka ce a yi ma kaza, wasu ɓangare suka ce kaza, wasu ɓangare suka ce kaza. Saboda haka ni kuma na ce kar a yi ma kaza, saboda a lokaci kaza qadiya kaza ta faru, sun munafunce ka a kaza, a kira wani da wani da wani a yi musu magana, in sun ma magana la'alla za ka ji. A lokacin da muke magana akwai ɗalibin Malam Abdallah, sai ya ɗauki wannan magana sai je lajinar ɗaliban Malam Abdallah, sai yake cewa Allah yana kawo Malam Abdallah taimakon an kawo masa farmaki, yanzu ma an kama farmaki guri kaza, malam wane shi ya bashi kariya. To a lajinan Malam Abdallah akwai wanda suna cikin waccan lajinar tamu kuma, sai suka ɗauke wannan sautiyat ɗin da ɗalibin Malam Abdullahi, sai suka kai wa waɗancan waɗanda suke cewa a kama Malam Abdullah kaza, a yi maka kaza, a yi maka kaza. Saboda haka sai aka kirawo ni, aka ce an kira ni a titsiye ni, mun ɗauki sirrin lajinar mun kai wa Malam Abdallah. Sai na ce ba ni na kai ba, ga wanda ya ce kaza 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 kaza, a kira shi. In an kira shi me ya kamata a yi? Sai a kira ni. Ba a kira ni ba kawai sai aka ce ai ya zo ya ce ai laifin ni ne, ya ce kan na faɗa na faɗa, saboda haka an dakatar da ni ila ajalin gairu musamman. Mahallin shahid, sai da aka ce da Malam Abdallah ya fito i janye wannan kalmar, kuma sai da ya fito i janye. Kuma.
Akan abin da ya tabbata. Wannan menene? Ba rusa da'awa ba? Idan banda Allah ya dubi zuciyarsa, ya sa masa albarka, ya dubi ikhlasinsa, da sai mutane su bi sauraron sa, ce in yi magana yana tufka me da warwara. To wannan salon Ahlus Sunna, kuna kallon barazanar da 'yan bid'a suke mana. Idan ba ku ɗauki matakin gyara ba, wallahi billahi al'azim, Allah zai kau da ku, domin Allah ba zai rusa addininsa ba, alkawari yayi. Saboda haka ina tabbatar muku, wallahi Allah zai shafa tarihin ku, a daina zancen ku, a daina ma magana ku, zai kawo inda za su zo su yi abin da ya kamata su yi. Wannan ba shawara ce ta ku gyara ku ga ku daina ba, ƙalubale ne kawai a gaban ku. Ku yi ruwanku, kar ku yi ruwanku, amma da sannu Allah zai kawo wanda su iya sha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah zai kawo wanda za su yi wannan abin. Maganar ƙarshe kan maganar gwamnan Bauchi. Gwamnan Bauchi Bala Ƙaura, abin da ya akan maganar Dr. Idris Abdulaziz magana ce wadda take sarahatan zalunta. Sai farko, sharaɗuɗɗukan da ka sa Dr. Idris na aibelinsa, in ma ya yi laifi, laifinsa bai kai ya sa masa wannan sharaɗin ba. Da kuma ka sa masa don ka musguna mar, ka cuce shi, Allah ya kawo inda suka yi da za su yi sacrificing rayuwarsu da duk abin da suke samu ɗin koma me don su ba shi kariya saboda kiyaye tauhidin Allah. Sai aka koma kuma ana ba su tsoro da idan sun yi wannan abin za a rasar da su abincinsu ko aikinsu. To kamar yadda muke gaya ma, kai ma wallahi ni ba na baka shawara ko da minti ɗaya, amma ina so in tabbatar maka, in Allah yadda, in Allah ya so, sai ka an manta da tarihinka a Najeriya kamar ba a taɓa yinka ba, kuma kana da rai. In Allah yadda, kana da rai da lafiyarka, in Allah da sai an ce Bala Ƙauran Bauchi, a ce wane ne Bala Ƙauran Bauchi? Idan ka ga dama ka zaunar da Dr. Idris a prison har ya mutu, sai an yi sallah, sai mun ce Allah ɗaya ne, sai mun ce a wajen Allah yake bauta shi kadai, a wajen sa yake neman taimako, ba a neman taimakon manzon Allah an shiga masifa. Idan ka isa ka karaɗa Najeriya gaba ɗaya, ka ce kar a faɗi wannan abin a Najeriya. Kuma ina so in gaya maka, waɗanda ka riƙe kake kallon cewa wai su ne wasu mutane da su yi maka rana, aikin banza ka riƙe. Mu a wajenmu ma imanin su ba ma mu yadda da shi ba, ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda da su ba. Kuma a ƙa'ida, in ban da zalunci, wanda baya tare da ni yana cikin abokan rigima ta, ta yaya za a yi mun shari'a? A ina zai yiwu? Kai dan Tijjaniya ne, yaron Ɗahiru Bauchi ne kai, tun kana ministan Abuja, tun kana sanata, tun ma kana mai kowa ya san ka. Kuma magana kake, babanka ne shi, kunyarsa kake ji, baya sa ka abu ka ƙi. Da kai da shi dukkan ku, man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'a. Ko me kake ji, in Allah ya yarda, Allah sai ya kare Dr. Idris, Allah sai ya bashi mafita. In Allah ya yarda, Dr. Idris zai fito ya ci gaba da yaɗa tauhidi a doron ƙasa yadda kake kana ji, ba abin da kai saka yi. An yi darasi irin ka irin ka a Najeriya. Dan Baba Suntai ya je garin Suntai, ina Taraba, ba na manta lokacin nan aka yi mitin da shi, ya daga biro ya ce idan yana da rai, musulmin Taraba wannan sai ya fi musulmin Taraba kima da mutunci. Ya hau helicopter ya faɗo, ƙwaƙwalwarsa ta kifa. Idan ka kalli ɗan Baba kai ma dariya, sai ya ma dariya. Idan ka gaya min magana, sai ya maimaita ma abin da ka gaya mar. Sai an samu pampers, da kuma ana ma jiniya, ya kashi a pampers a cire, ya fitsari a pampers a cire. An yi Wase a Kano, an yi an gama, an yi Yokowa a Kaduna, duk an yi su. Haka duniyar take, inda ta fara a kansu ka jira. Ba da Dr. Idris kake faɗa ba, da Allah kake faɗa, ba kuma wanda yake faɗa da Allah ikai labari. In Allah yadda, in Allah yadda, a kusa Allah zai nuna ma iyakarka.
Kada Allah ya sa ka ji rarrashi, kada Allah ya sa ka ɗauki nasiha. Kamun Allah muke ma fatan ya kama ka. Kamun Allah muke, in ka ga dama duk abin da ka za ka iya mana kai mana, ko mun mutu sai an yi sunna, wallahi sai an yi. Ka daina, kar ka daina, duk ɗaya. Baka kama masu cewa Ibn Yas Allah ba ne, baka kama mai cewa annabi ya zo gindin bishiya a lulluba ya koya masa alƙur'ani tun daga alhamdulillah zuwa minal jannati wan nas ba. Baka kama masu cewa baba uban Allah in yasi ba. Baka kama masu cewa in yasi arzuta su ko ya wadata su ba, saboda kai azzalimi ne, maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah. Ka zo kuma kake kama wanda ya ce a bautawa Allah shi kaɗai. Allah ya rusa ka, Allah kar ya biya bukatunka, Allah duk inda tunaninka yake Allah ya toshe shi, duk inda nasararka take Allah ya rusa ta. Allah kada ya biya maka bukatunka ta inda duk ka tinkari abu Allah ya rusa maka abin da ka tinkare shi. Allah ya gwada maka iyakarka akan abin da kai. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladan gaba kida, wanda ne kuskure Allah ya mana afwani da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai, alhamdulillah. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sheikh Malam Mahabub kenan daga birnin Kano. An dai ji ga ya akwai kanancin ya fito ko ba haka ba? To Allah saka da alkhairi. Muna dai ƙara godiya. Wannan takanas ta Kano da mutum ya ta wato takan ta Kano kuma daga Kano yake ba. To muna godiya, Allah saka alkhairi da wannan zumunci da aka yi mana. Allah ba da lada. Abinda malai faɗa Allah amfanar da mu a cikin abin da aka faɗa, kuma ya ƙara jawo, ya ƙara mai da wa'azin namu kan turba, ma'ana da awa annabawa ga yadda take.